Rahotanni daga majiyoyi masu tushe sun tabbatar da cewa ɗan ta'addan nan Bello Turji ya buƙaci kuɗi har naira miliyan 50 daga mazauna yankin Zamfara da Neja kafin ya ba su dama su fara noma a bana. A cewar wani rahoto daga shafin Bakatsine a X, ɗan bindigar ya nemi waɗannan maƙudan kuɗaɗe a matsayin sharaɗi daga al'umma domin samun damar yin noma cikin kwanciyar hankali. Sai dai a nasu ɓangaren manoman na sake miƙa kokensu ga gwamnatin tarayya dangane ta kawo ƙarshen matsalar. Bello Turji na ɗaya daga cikin 'yan ta'adda da ke addabar yankunan Zamfara, Sokoto da Katsina, inda ya fi shahara wajen karɓar haraji daga manoma ko kuma hana su fita filayen noma inda idan ba su biya haraji ba. Al'ummomin da ke zaune a karkara da dama a arewa maso yamma sun daɗe suna fama da irin wannan tsari na mulki daga 'yan bindiga tare da neman ɗaukin gaggawa daga gwamnati.